Su ne suka bada sunaye guda uku kan cewa na zaɓi mutum guda ɗaya. Na yi magana da shi Yahaya Abdullahi Gamajeji bayan na ga kamar zan yi aiki da shi. Na tattauna da shi, na tambayi menene aƙidunsa, me yake nema ne a gwamnati, kuma menene tunaninsa a cikin mulkin Yobe da zamu, in Allah ya bamu dama. Domin ni na gaya masa nawa, na gaya masa wallahi, wallahi, wallahi ban zo neman wannan takara don ina son cuci Yobe ba. Ban zo neman wannan kujera ta gwamnan Yobe domin in yi abin da zan rasa rahamar Ubangiji ba. Na gaya masa kan cewa ina so ne in yi aiki, in jajirce in yi aiki domin Allah, mu sanya tubali mai kyau na ci gaban jihar Yobe. Na gaya masa kan cewa aiki da ni yana da wahala, domin ba wai ka zo ne ka zauna ka kwashe dukiyar jama'a ka sa a gida ba, ba zai yiwu ba. Wallahi dukiyar ku za ta yi muku amfani, za ta yi amfani ma 'ya'yanku, za ta yi amfani ma jikokinku. Za mu tabbatar da kan cewa mun yi muku adalci a cikin duka abin da za mu. Wannan gari na Potiskum, tun ina zuwa in shiga in fita nake yin nake jimami yadda nake ganin samari a cikin garin. Idan gari ya waye, in ka fita a garin Potiskum, kowanne kwararo in ka duba za ka ga samari ne suna tafiya suna dawowa. Suna neman abin da za su ci, su sha, su yi rayuwarsu. Amma tallafi ya yi karanci gaskiya. Makarantu sun yi karanci a garin nan. Makarantu sun yi karanci a Yobe. Kiwon lafiya da asibitoci sun yi karanci a Yobe. Aiki ne ja a gabanmu a Yobe. Ba na so yin deceiving kaina kan cewa